أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Jumada al'ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da wato 7 ga watan 1 shekara 2021, inda wannan shine darasi na uku cikin littafin Tulul Amal wa Kaifiyatul Ilaj, daga wannan masallaci na Ahlul Baiti was Sahaba da ke wannan layi na Hausa Road a cikin wannan unguwa tamu ta Tudun Wada, a cikin wannan gari namu na Kaduna. A jiya mun tsaya ne akan inda malam yake cewa, bayan ya kawo faɗin Allah ta'ala cewa ya iduhum wa yumannihim wa ma ya iduhum shaitanu illa gurura, sai ya ce wa man kana hada wasfuhu, duk mutumin da ya zamantu wannan ita ce sifarsa, fa haluhu ka halil baha'imi, to wannan halinsa daidai yake da halin dabba. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce zarhum, ka ƙyale su, ya akulu, su ci, wa ya tamatta'u, su ji daɗi, wa yulhihimul amalu, sannan guri ishagaltar da su, amma fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su sani. Wannan zarhum ɗin da Allah ya ce ƙyale su, ba umarni ba ne na ana maka umarni a ƙyale ka ka je kai abin da ka ga dama. Wannan fi'ilu amri ne littahdidi inda ulama'il balaga. Fi'ili ne da za a baka umarni don a yi maka kashedi. Da haka duk inda za ka ga Allah ya ce i'malu ma shi'tu, ku aikata abin da kuka ga dama, to wannan umarni ne na kashedi da ahir da kuma jan kunne. To shine malam yake cewa ai da'ahum ya Muhammad, ka ƙyale su ya Annabi Muhammad, ya ishuna sarayu kal an'ami, kaman dabbobin ni'ima, wala yahtammuna bi ghairi at-ta'ami wash-shahawati, ba su da wani abu da zai ba su himma a rayuwarsu sai su ci abinci, sai kuma su yi sha'awa irin ta mata, su yi barbara. Wa yashghiluhum al-tulul amal, dogon guri ishagaltar da su anil imani, daga bani imani, wal akhdh bi ta'ati Allah ta'ala, da kuma ya kame su daga barin yi ma Allah da. To yadda kaga Allah ya faɗa a nan gurin, wallahi akwai mutanen da yake a sura ta mutane ne, amma wallahi da su da dabbobi ba su da bambanci. Kai, akwai wanda Allah ya ce gara ma dabbobi da su. Dama sai da ya ce wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinn wal insi, na yi halitta ba don komai ba don jahannama ta ci kawai. Kuma halittar tana da yawa, akwai ta a cikin mutane, akwai a cikin aljanu. Ya ce na farko da ka ga lahum qulubun la yafqahuna biha. Ga mutum Allah ya bashi zuciya, yana iya zauna yayi tunanin kowane irin abu a duniya, ya fahimce shi, ya gane wannan abun, amma ya kasa tunani akan addinin Allah ya bi shi. Ita ce babban matsala ta farko. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Yanzu akwai wanda zaka ga musulmi ne, ya shekara 30 a duniya, 40, bai iya karatun Qur'ani ba, amma bai jin kunya. Jiya nan bayan mun gama karatun mun fita, wasu daga cikin ƴan uwa da suke jami'a za su faɗa maka, kaga mutum ya ɗauki nauyin ɗansa, ya gama firamare, ya gama sakandare, yanzu ya tafi high institution. Yaron da abin da ka kawo masa a zamanance yana iya karantawa, amma abin bakin ciki ko suratul Fatiha bai iya karantawa. Wanda ya kai shekara 20 da wani abu, ko kana da ya ta kai shekara 20 da wani abu, ko suratul Fatiha ba ta iya karanta ba, to da me za ta bauta ma Allah ta je lahira ta tsira?
To akwai waɗanda Allah ya ba su zuciya, amma wannan zuciyar tasu Allah ya ce la yafqahuna biha, kwata kwata ba sa fahimta addinin Allah da ita, kwata kwata ba sa gane addinin Allah da wannan zuciyar. Zuciyar da Allah ya ba su ta taimaka masu tunani wajen fahimtar addinin Allah, ba ta taimaka musu akan wannan ba. Sannan Allah ya ce walahum azanu, ga su da kunne, kowane irin abun an faɗa a duniya suna ganewa, amma la yasma'una biha, kunnan ba su buɗe shi wajen ina gaskiya take su lalabe ta, su saurare ta, su kama ta don su yi aiki da ita su tsira a lahira. Wannan kunnen nasa komai a duniya yana iya saurare, yana iya sauraren firarraki daga channel kaza zuwa channel kaza, daga channel kaza zuwa channel kaza. Yana iya sauraren kowane irin program, daga program kaza da ake a TV zuwa program kaza, zuwa drama kaza, zuwa drama kaza. Komai kunnen yana iya saurara, amma matsalar shine la yasma'una biha, abin da ba sa iya saurare da kunnan ba za su iya sauraron gaskiyar da Allah ke aiko annabawa da shi ta ɓangaren wahayi su kama ba, ba sa iya. Kuma za ku ga galibi akwai mutanen da yanzu kowane irin abu a irin wannan a social media suna da lokacin shi, amma za ku ga a awa 24 babu awa ɗaya da suke ɗauka su ba Allah a social media don ya zama akwai wani standard karatu da suke saurari don su tsira a lahira. Mutum zai ɗauki data ya sa 1 gig MB 1000 har ta ƙare a cikin wannan MB 1000 da ya sa babu minti 30 da ya saurari addinin Allah da ita don ya tsira a lahira, babu. Duka wasu harkoki na rayuwa ne ya je ta sa gaba yake saurari. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa walahum a'yunu, ga su da idanu amma la yusiruna biha, ba sa ganin gaskiya da idanun su kama ta su. To sai Allah ya faɗa sai ya ce ula'ika kal an'ami. Wallahi duk wanda yake da wannan sifar Allah ya ce kamar dabba yake. Sai ka auna kanka ka gani. Allah ya baka zuciya, wace gudunmawa zuciyar ta baka wajen fahimtar addinin Allah? Ya baka ido, me ya maka wajen idanun? Wace gudunmawa yake baka wajen ina gaskiya take ka karanta ta ka bita? Ya baka kunne, wace gudunmawa kunnen i baka wajen sauraron abin da yake na daidai na ilimi don ka kama shi ka riƙe? Wallahi in baka da alaƙa zuciyarka da jinka da ganinka, to yanzu lokaci bai ƙure maka ba ka gyara. In ba haka ba Allah sai ce ula'ika kal an'ami, wa'annan kaman dabbobi suke. Sai Allah ya ce balhum adallun, ka gara ma dabbobi da su wallahi. Kuma duk wanda Allah ya ce gara dabba da shi, ko ka gane ko baka gane ba, haka karatun yake, gara dabban da shi. Sai ce wa ula'ika humul gafilun, wa'annan mutanen su ne ainihin rabkanannu. Shi yasa za ku ga akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'amu wan naru maswal lahu. Akwai wanda za su ci za su sha kamar yadda dabba take ci ta shi ta sha. Yanzu da inda aka kiwon rago inar keke, ka san wan naru maswal lahum, yadda tukunya ce mako masa, haka ka ci ka sha ka gina jikinka da kyau. Amma wallahi jikin ran da ka koma zuwa ga Allah, wallahi in baka da abin da Allah ke alaka da abin da Allah ke aiko annabawa da shi, shi ma wannan jikin wannan masa wallahu, wuta ita ce makomarsa. To shine malam yake cewa qala al-hafiz ibn Kathir ibn Hajar fil Fath. Al-hafiz ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari. Me yake faɗa? Yake cewa hada tambihun, wannan faɗakarwa ne ala anna isarar talazzuz, akan cewa fifita abin da yake na jin daɗi ne, wattanaqum da kuma ni'ima, wa mimma yu'addi ila tulil amal, kai da duk wani abu wanda zai kai ka zuwa ga ka tasa dogon guri a rayuwa. Sai ya ce laysa min akhlaqil mu'minina, bai daga cikin ɗabi'un masu imani. Akwai ɗabi'un na makan je mukan ɗauko asali ba ɗabi'unmu ba ne mu sama kanmu. Yanzu ana zaune Michael Jackson kawai ya ji tunani wai zai rayu nan zuwa shekara 100 ko da 50 ne. Ya je sai da ya duba aka zaɓo wani likita ne Da likita kaza da profession likita kaza, akwai wanda kawai kansa zai kula da shi, akwai likitan fata, akwai likitan wace tsiya, akwai likitan wace tsiya. Ya ji ya sa aka ɗauko masa wanda za su yi mai tsaro, ya sa aka ɗauko kaza. Wai ya shirya yana so zai rayu nan zuwa shekara kaza. A wannan watan fa da ya gama duk wannan programming ɗin da zai yi, ba daɗe ba kawai shikenan mutuwa ta zo ta dadime shi, ta yi gaba da shi, shikenan an riga an gama. Saboda haka kamar yadda za mu karanta za ka gani. Yawa malam ya ce wa sadaqa al-hafiz Ibn Hajar, Hafiz Ibn Hajar yayi gaskiya. Wa qad wasafa rabbul alamin al-yahuda, Allah ya siffanta Yahudawa wal mushrikina da mushrikai, yake cewa bi hadal wasfil mashin, da wannan sifar mai muni. Faƙala ta'ala, Allah sai ya yake faɗa kafin nan sai da ya ce qul ya ayyuhal ladina qul in kanat lakum ad-darul akhirah inda Allah khalisatan min dunin nasi. Yahudi ne suka yi da'awa, suka ce nahnu ahibba'u, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ne ƴaƴan Allah, mu ne wanda Allah subhanahu wata'ala kawai yake so. Kamar yadda zaka ji suna makansu kirari yanzu da larabci suna cewa su ne sha'abullahi at-tahira, su ne rundunan Allah mai tsarki, wanda su ne Allah yake so, saboda Allah ya faɗa ko a ƙur'anin musulmi ya ce wa anni faddaltukum alal alami. Da haka malamai suka ce waccan alamiya din a zamanin su, amma tunda annabi ya bayyana Allah ya nuna al'ummar su ya ce kuntum khayra ummatin. To mu kuma ba za mu zamanto al'ummar da tafi kowace al'umma ba sai da sharaɗi guda uku. Na farko, tu'minuna billahi, san kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sannan wa tu'minuna billahi. Imanin mu da Allah alaka ta ɗaya. Sannan dole sai an tashi cikin al'umma ana umarni da kyakkyawan abu, sannan ana hani da mummunan abu. Wannan alfaharin da suke da shi da abin da Allah ya faɗa musu ya ce izja'ala fikum anbiya, lokacin da na ɗauko annabawa na saka da yawa a cikinku, to sai suke alfahari. Dan ka gane shi Allah kowa kake da alaka da shi, in baka bi shi ba ruwan Allah, baka da alaka da shi kuma aka je lahira danna ka wuta zai. To sai suka zo suna wannan alfaharin, wannan ya ba su dama har Allah madaukakin sarki ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilayka. Akwai a cikin su wanda in ka ɗauki dukiya mai mugun yawa ka bashi sai ya dawo maka da shi a matsayin amana. Amma wa minhum, a cikin su wanda su suka fi yawa kuma su ne 95 cikin 100, man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima. Wallahi ba za su dawo maka da shi ba. Kwandala in ka ba su sai in ka kafa ka tsare ka raka ka jira sannan za ta dawo. Allah ya ce me yasa suke yin haka? Kaga idan ka ɗauki kuɗinka ka ba su ko kwandala ce sun riƙe sun ci banza, kuɗin ba zai dawo ba. Sai ce zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun. Saboda sun ce duk wani mutum a duniya da suka ci kuɗin shi, in dai kai ba Yahude ba ne suka ci kuɗin ka ta zauna sun ci banza, ba abin da Allah zai alayara. Wa yaquluna ala allahi al-kadhib wa hum ya'lamun, suna faɗar magana akan Allah ta ƙarya kuma suna sane suke yin wannan. Wata kaman 5 da ya wuce, ina ganin ko kafin corona nan ne ko bayan ta yi sauƙin nan ne, ina ganin kafin corona nan ne, na je na zauna da wani babban mutum a Abuja, yana cikin wanda yake tunanin cewa ya kamata su nemi takarar shugabancin ƙasar nan. Da shi da wani tsohon gwamna ake ba mu labari suna zaune a Ingila. Kawai sai ga wasu mutane 'yan Indiya da wasu turawan sun zo sun same su cewa wai idan sun shigo da kuɗi za su ajiye musu kuɗin, kuma duk duniya ba wanda zai san inda kuɗin yake, amma akwai wani code da za su bayar, su kaɗai suke da access da kuɗin, ta yadda duk lokacin da suke so su yi amfani da kuɗin su suna iya. To sai wani ya tambaya ce to in sun mutu kuma magadansu ya za a su san da kuɗin? Wannan ba ansa. Ko nawa ka je ka ɗiba, in kana da rai kana da access da kuɗin. Su kuma dama target ɗinsu ba kana da rai ba, sun san yau gobe ko jibi mutuwa za ta iya zuwa maka. Da zarar mutuwa ta zo maka, amma su wannan Asirin naka na wannan code number ɗin da za a baka na kuɗin, su suna da access da shi ran da baka. To kaga daga nan, to shine yake ba da labari, ya ce akwai wani gwamna daga cikin gwamnoni a ƙasar nan, ya ɗibi kuɗi ya je ya kai Switzerland ya aji. Wata rana sai ya ce yana so zai transaction na dala miliyan 1 daga Switzerland zuwa America, zai sai wasu kaya. Daga nan kawai sai suka ce masa ya zo. Ya zo, suka je suka ɗauko lauyoyi a Switzerland, suka zauna da shi, suka ce alfarma ɗaya kawai za su yi masa: duk sanda yake so ya ci wani abu ko ya sha wani abu ko ya kaza a cikin ƙasar, sun yadda ya shigo ya ɗibo matan shi da yaran shi, ya zo ta kashe kuɗin a ƙasa. Suka ce amma wallahi duk ranar da ya ƙara maganin cewa zai transaction ɗin wani kuɗi daga Switzerland zuwa wata ƙasa zai sai wani abu, wallahi sai sun buga a jarida a duniya cewa ga kuɗin da ya sato daga Najeriya ya shigo da su ƙasa. Wannan rikicin shi wannan mutumin ta kai shi ga hamma ta shi, sai da suka yi rikici da ita aka rabu da matan. Saboda kuma kaga wannan kuɗin in ya riga ya tafi shikenan, ba yadda za a yi wannan kuɗin ya dato. Irin wannan dabbancin fa haka mutanen mu suke. Inda ma mutum a ce in ya dadamu kuɗin, tsayawa yake a ƙasar ya gina wani abu a yankin shi wanda ko ba komai al'ummar da ke yankin tana amfana tana ku kalla fa ku gani, lokaci ɗaya zai transaction na dala miliyan 1. Dala wanda zai transaction na dala miliyan 1 zai je sai wani abu a wani guri, to shi nawa yake da shi, nawa ya tara? Wannan dala miliyan 1 din da ka zo yankin ka za ka gina wani abu na sana'a, al'ummar da zai taimakawa wajen su samu abin da za su yi waɗanda ba su da aikin yi suna da mugun yawa. To amma haka ake. To haka Yahudu suke. Shi yasa akwai ɓarawon zaune, akwai ɓarawon tsaye, ko akwai wanda zai sato, akwai mai siya. To galibin duk ɓannan nan da kaga ana yi a ƙasar nan, a haura a yi waje, to wanda suke ɗauka daga nan su ne ɓarayin tsaye, su kuma can inda ake kaiwa su ne ɓarayin zauna. Haka ake. Shi sa sai ga mutum ya yi ɓanna, ya yi ɓanna, ya yi ɓanna, kuma sun san maɓannaci ne, in ya haure ya riga ya bar ƙasar shi kenan. Kuma in ya je ƙasarsu sai ga kuma yana da mafaka a ƙasar, dan daga ƙarshe dama amfanin gare su zai koma in ya muku ta'addanci, ya muku ɓanna a nan. Wannan shine abin da wa'annan mutanen suke yi. To shine malam yake cewa waccan ayar da Allah yake cewa da suka ce aljanna ta su ce su su kaɗai banda ragowar mutane, kun ga da'awa ne. Sai Allah ya ce fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin, ku burin mutuwa in dai da gaske kuke, ku zo ku shiga aljanna. Me yasa? Saboda yanzu nan wajen cikin mu nan, duk yadda kake da matsayi da gata a gurin Allah da isa, baka isa ba kawai haka kawai kana zaune kai ka ganka kuri ka samu kanka aljanna. Ko kai dan waye, ko kai waye, hanya wahidiya gabar da ke tsakaninka da Allah ka koma zuwa gare shi ka riske shi lafiya lafiya lau, ita ce mutuwa. Dan Allah ya riga ya kawo kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu ababi a wajen malaman usulul fiqh ita ce Ummul babi a cikin dukkan kayan aiki na umumi wanda suke zuwa su kawo hukunci ga mamme. To bayan ga kullu, sannan ga nafsin na kira ce, sai aka kawo ta sai ta daki kullu. Wannan ya nuna babu wani mahaluki wanda Allah yi masa rai wanda ba zai ɗanɗana mutuwa ba, kowaye shi babu shi. To shi yasa za ku ga hatta Annabi Muhammad, tare da matsayinsa da darajar da yake da ita a wajen Allah, gabar da zai koma zuwa ga Allah su haɗu dole sai ya ɗanɗana mutuwa. Shi yasa sai na Abubakar yake cewa amma mautatul ula faqad zuktaha ya Rasulullah, amma mutuwa kan ta farko ka riga ka ɗanɗana ta. To sai suka ce aljanna ta su ce su su kaɗai banda ragowar mutane. Allah ya ce fatamannawul maut in kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke naku ne gidan, to ga hanyar zuwa gidan, ku gurin ku mutu ku zo ku tafi gidan inda gaske kuke. Sai Allah ya ce walan yatamannahu abadan, har abada in dai suna raye a duniya ba za su yi gurin su mutu ba. Saboda me? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannunsu take gabatarwa na laifi. Wallahu alimun bizzalimin. Shi yasa an ka koma suratul Juma'a zaka ga da'awar guda biyu ce.
Akwai da'awar cewa su waliyan Allah ne. Wal ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum mi awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan, har abada ba za su yi gurin mutuwa ba. A can da yake da'awa suka yi ta cewa su waliyan Allah ne, sai Allah da zai kawo nafin sai ce wala yatamannawnahu, har ba za su yi gurin mutuwa ba. A nan wajen kuma da'awar aljanna suka yi, suka ce tasu ce su su kaɗai ban da raguwar mutane. Da'awar aljanna cewa taka ce kai kaɗai ya fi da'awar kuma cewa kai waliyin Allah ne. Shi yasa a nan Allah ya ce walan yatamannahu abadan, har abada ba za su yi gurin mutuwa ba. Menene dalilin da yasa Allah ya ce ba za su yi gurin mutuwa ba? Ya faɗi illar bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannun take gabatarwa na laifi shine dalili. Wallahu alimun bizzalimin, Allah yana sane da azzalimai. To sai mu duba yanzu mu gani abin da hannun mu take gabatarwa na laifi. Dama Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri, sai ya ce bima kasabat. Gashi nan banna ta bayyana a tudu ana yin ta, ga ta nan a teku ana yin ta. Allah ya ce kuma wannan duk ya faru ne banna ta bayyana a tudu da teku bima kasabat aidin nasi, saboda abin da hannun mutane take aikatawa. Shi yasa banna ta bayyana a tudu, banna ta bayyana a teku. Liyuziqahum ba'da allazi amilu, shi kuma Allah yana ɗanɗana wa mutane uquba ta sashen abin da suke aikatawa. Ko mutane sai tunani ya kamata su koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. To yau hatta al'ummar musulmi wannan yana ɗaya daga cikin babban musifar su da bala'insu. Dun fara aikin saɓan Allah ga dangadan Allah subhanahu wata'ala ya ci a bar abu, mutane su ƙi bari, sai kaga sai Allah ya wa mutane uquba. Ka duba za ka gani duk wani guri da al'ummar musulmi take mujawara da waɗanda ba yanzu nan ake faɗa min kwanan nan yanzu ta 'yan kayan shaye-shayen nan yanzu su kodin ɗin nan su waye-waye yanzu sun ɗan yi tsada ko. To yanzu akwai wanda yake kawo min rahoto cewa yanzu wanda baka yi tsammani ba suna shan giya yanzu. Ya ce shi yana zama a Kabala Jakin, yana nan gurin. Duk wanda baka yi tsammani ba cikin yaran nan matasa yanzu musulmin tsakanin Tudun Wada, Tudun Nufawa da ina da ina ne, kana zaune za ka gansu sun haura sun shiga Kabala. Kabala me? Wancan tsallake Kabala West ko sun tsallaka sun tafi Kabala West shan giya. Saboda wai an ci wai ita giyar yanzu ba ta kai tsada kayan shaye-shayen nan ba. Haka za ka ga sun haura sun tafi shan giya. To wani zara ido za ka yi ma'arni? Akwai wanda ya ce man wa kwanan nan masu yadda ya ga wani musulmin ne ya ji ya sha giya bai da kuɗi, suna rikici da arnan, ya riƙe shi ya hana shi tafiya sai ya biya shi kuɗin giya shi saboda lalacewa. Ka gani? To wannan duk yana cikin wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannun take aikatawa na laifi. To shine Allah sai ya ce wala tajidannahu, wallahi zaka samu su yahudu su ne aharasan nasu, su ne mafi kwaɗayin mutane ala hayatin akan rayuwa. Wannan kuma rayuwar da Allah ya kawo ta na kira a nan wajen, Allah ya nuna cewa rayuwa ce wacce ba ta da kima. Ku duba ku gani, kullum idan gari ya waye, in mota ce sai a ce an yi wani abu, in an taho za a yi hazzin, shi wannan abin zai fito da gudu, zai bulan-bulan, zai tattokare ka, zai hana ka kaza. Duka duk me ake wa? A wai ana ta dabaran ta yaya za a yi ba za a mutu ba. Saboda wannan ka'idar da Allah ya faɗa, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, wala za ka same su su ne mafi kwaɗayin mutane wajen dogon gurin cewa ya za su daɗe a duniya. Wa min alladhina ashraku, da haka wasu malamai suka ce hatta waɗanda suke mushrikai ne ba su da alaka da addinin sama, sun fi su tsawon rayuwa. Wasu suka ce a'a, bayan yahudu suna da dogon guri su rayuwa, haka ma wa min alladhina ashraku, cikin waɗanda suke mushrikai ne zaka samu aharasan nasi, saboda yawaddu ahaduhum, zaka ga ɗaya daga cikin su yana gurin la yu'ammaru alfa sanati, ina ma da za a raya su shekara 1000. Ka gani? Ba shi mane dogon burin? Haka Allah ya ce yana burin ina ma da za a raya shi shekara 1000.
Allah ya ce a raya shi ya rayu shekara 1000, wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Wala wannan ba zai nisanta shi daga azabar da Allah yi masa tanadi ba dan an raya shi shekara 1000. Sannan Allah ya rufe ayar da wani abu sai ce wallahu basirun bima ya'malun. Allah yana ganin abin da mutane suke aikata. Da aka suka ce ayar da ta gabata a baya da ya ce wallahu a'lamu bil zalimin, Allah shi ya san duk inda wani azzalimi yake. Ai Allah yana sane da kowa ai, amma keɓance cewa wallahu a'lamu bil zalimin ko wallahu alimun bil zalimin, Allah yana sane da azzalimi, dan ya nuna maka cewa wannan sanin da ice maka yana sane da azzalimai, wannan kashedi da jan kunne Allah yake, amma ba wani abu da Allah bai san da shi ba. Amma keɓance su su kaɗai a kira su a nan wajen, wannan yana nuna maka cewa duk wani mutum da yake da alaƙa da zalunci ƙarami ko babba, to ya shiga taitayinsa akan wannan zaluncin. Akwai lokacin da Allah yana nan tafa a kansa. Sannan nan Allah ya zo ya ƙara rufe ayar ya ce wallahu basirun bima ya'malun, kuma duk abin da mutane suke na aiki yana gani. Bayan yana gani sannan kuma ya san abin da ake. Akwai wanda zai ga ana yin abu amma bai sanya abin yake ba. To shi Allah bayan ganin abin da ake yi kuma ya san me ake yi. Cewa yana gani kuma ya sani dalili ne cewa abin ba zai tafi a banza ba. Akwai lokacin da Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki mataki akan wannan abu. To yau ku duba ku ga yadda rayuwar mu ta koma mu. Kamar yadda na faɗa a farko na ce ka ga mutum wanda in ya kwanta yau babu tabbas gobe zai tashi, amma yana lissafin shekara 30 masu zuwa. In ɗalibi ne tun yana jami'a kafin ya gama karatun ya je ya ga wata farar mata, ya je ya ga wani gida an yi, ya ga wata katuwar mota an yi, wata mata mai kamar ya tsana, sai ya zo kawai ya fara lissafin shi ma ya kamata ya auri wannan matan mai kamar ya tsana, ya kamata ya gina wannan gidan mai hawa 10, ya kamata ya kaza, ya kamata ya kaza, ya kamata ya kaza. Duk ba da irin wannan dogon gurin aka baka tare aka kashe ƙasar ba. Yanzu tun da ake boko a Najeriya, ga mutane za ka ga suna turanci, saboda turanci wani za ka ɗauka yashi ne, amma me ake kerawa da boko? Ina injiniyoyin suke? Sai ka samu ko ka gani ko mashin ba a kerawa da bokon da ake a Najeriya. Mashin wannan duk wannan turancin ya kare a kwakushe kayan jama'a ne, ko ba ka ake ba ƙasa? Duk wannan turancin da ake fa a ƙasan nan kaf ga baki ɗaya, da bokon nan da ake, da mai da mai ake kerawa a ƙasa saboda natijar bokon. Ya ka samu natijar kawai ya taru a wawushe kayan mai kayan jama'a, shi kenan kawai shine natijar. So saboda haka gaskiyar magana, musamman musulmi, kullum ina faɗa, yanzu kun ga a tsarinka kana musulmi, mafi karanci ko ba za ka tashi kai sallar dare ba, daga lokacin da ka ji ana hayya alal sala hayya alal fala, kiran sallar ƙarshe ko kaga akwai buƙatar ka tashi ka taho masallaci ka yi sallah. Shi arne a tsarinsa ba wannan. In ka ga ya tashi to magana ce zai tafi. To mutane sun je sun gina gari, garinsu ya yi kyau, mutum ya je aiki ya dawo, a tsarinsa babu maganan zai sallah asuba, ba maganan sallah azhar, ba maganan la'asar, ba magariba, ba mai ba isha'i, ba maganan zuwa majalisan karatu, ba maganan azkar na safe da yamma, ba maganan karatun qur'ani. Ya ji ya gina gari, gari ya yi kyau, ya gina kamfanoni da ma'aikatu da komai. To tunda a tsarinsa babu maganan addini, ya je wajen aiki ya dawo, yanzu dole ya dudduba ya lalle idan shi ga to ina ne zai tafi wani wasa wanda zai ɗebe masa kewa. Shi yasa Allah ya ce mana wa'annan mutanen ya alamuna zahiran min alhayatid dunya. Duk wani abu da ka sani in dai na rayuwar duniya ne ta bayyane yadda za a gina ta sun sani, amma wahum anil akhirati hum gafilun. Maganar lahira kwata-kwata ba su ma santa ba, sun rafkana a kanta, ba ta a ajandar su. To wanda wannan shine tsarin rayuwar shi, kai da ake buƙatar kai sallar asuba, kai azhar, kai la'asar, kai magariba, kai isha'i, kai azkar, ya zamanto kana da alaka da majalisin karatu, ka san wani abu ka bauta ma Allah, sai ka dawo kana ƙoƙarin ka daidaita tsarin rayuwarka da wancan mutumin da kwata-kwata wa'annan abubuwan ba su a ajandar rayuwar shi.
Ta yaya za a yi tsarin rayuwar ya tafi daidai? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To duk kusan da kaga tsarin rayuwar ya dawo ya tafi daidai da kai da su, to shikenan ka riga ka samu matsala, sai dai da hali kawai. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu ya kuma kiyaye mu. Lallai yana da kyau mutane a kowa ya shiga taitayinsa. Dabin da kaga Allah yana jan hankalin mutane yana cewa a yi taka tsantsan, a yi taka tsantsan, to dole ya zamanto mutane ko suna yin taka tsantsan da shi iya ƙoƙarinsu, iya ainihin wato kulawarsu. Da haka insha Allah za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.